Ka azabillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke faɗa da fatar baki cewa sun yi imani da Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki, azabar da Allah ya tanadar musu ne, don haka sai su miƙa wuya. Ma'ana, idan mutum yana cewa ya yi imani da Allah maɗaukin sarki, to fa sunna ce ta Allah maɗaukin sarki, ba zai ƙyale ka sakaka ba. In dai ka ce ka yi imani, to sai an jarrabu wannan imanin naka ta kowane ɓangare kuwa. Saboda haka waɗansu idan aka jarrabe su a imaninsu, to shikenan sai su watsar da wannan harkar imanin, sai su guje wa azabar duniya, sai su zama suna sauraron azabar lahira. Sai zama azabar lahira idan suka zaɓa kan azabar duniya, kamar da yadda 'yan duniya suke cewa da kunyar duniya gara ta lahira, haka suke cewa. Allah kiyashe mu. Wannan ba su san menene lahira ba, ba san kuma waye Allah ba. To a nan aya mun yi bayani a kanta daki-daki ta yadda bai kamata ba. Kuma wannan ayar wato ƙalubale ce gare mu gaba ɗaya, musamman masu wa'azi. Mai wa'azi za ka ji shi yana wa'azi, yana wa mutane gargaɗi, yana bayani akan kaza da kaza da kaza da kaza, ya kamata mutane su yi haƙuri, ya kamata a to amma fa da abu ya same shi sai ka gane wannan wa'azin da yake yi ku yake wa shi, ban da shi, shi ba zai haƙurin ba, ya faɗa cikin tarkon shaiɗan. Saboda haka duk lokacin da Abi Sa'id al-Khudri, wanda shike shine muka tsaya akan shi, yau za mu ɗora akan shi, wanda za mu karanta matanin mu ga me ke ciki har mu je ƙarshen babin. Babin mun daɗe a cikin shi. Malam yake cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu: inna min da'f al-iman an turdiya an-nasa bi sakatillah wa an tahmadahum ala rizqillah wa an tadhumuhum ala ma lam yu'tika Allah. Inna rizqallah la yajurruhu hirsu harisin wa la yarudduhu karahiyati karihin. Allahu akbar. Wannan shine hadisi na farko wanda zamu karanta a cikin wannan babi. Sai hadisin mu na ƙarshe shine hadisin Aisha radiyallahu anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man iltamasa ridallah bi sakatin nasi radiyallahu anhu wa arda anhu nasa, wa man iltamasa ridan nasi bi sakatillah sakita Allahu alaihi wa asqata alaihi nas. Rawahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya rawaito shi. To wannan shine ƙarshen hadisai guda biyu. Mun kawo ayoyi guda uku a babin, aya cikin suratul Ali Imran da kuma aya ta cikin suratul Bara'a da kuma aya da makaranta yanzu ta cikin suratul Ankabut, sai kuma wayannan hadisai guda biyu. To wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mishi yadda, radiyallahu anhu wa ardahu, hadisi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma yana da kyau mu lura da shi sosai mu ga yadda yake. Hadisi ne duk da malamai sun yi maganganu akan shi, akan wannan hadisi, malaman hadisi sun yi magana akan darajar hadisi, amma ma'anarsa ta inganta, ma'anar hadisin ingantacciya ce. Saboda haka yana cewa inna min da'afil yaqin, lallai abin da yake na mai raunana ko kuma raunin yaqini. Yaqini shine abin da duk inda aka zo aka girgiza, ka riga ka yarda da abin, ka yarda cewa haka yake. Duk inda aka zo aka maka kokonto, ba inda kokonto zai samu shiga. Saboda haka wa abdullah hatta ya atiyakal yaqin. Yanzu mutuwa, akwai wanda yake kokonton mutuwa? Yaqini, mutuwa yaqini ce. Ba wani wanda yake daga hannu zai roki Allah ya ce, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, kar ka kashe ni. Ni ya san zancen banza ne. Tunda aka hura maka rai, to ko za ka mutu. Mutuwa yaƙini ce. So saboda haka ba wani abin da zai zo, ba wani wanda zai zo ya ce bari in baka magani Za a zo a yaudare ka ce za a baka magani don kai kuɗi. Za a yaudare ka za ce za a baka magani don kai mulki. Za a yaudare ka za a baka magani don ka zama shahuri. Za a yaudare ka ce za a baka magani domin ka haifi 'ya'ya. Duka wannan mutum zai iya karkata ya ce, amma ba wanda zai zo ya ce zan baka magani ba za ka mutu ba. Ba wanda zai zo, da mutum ya zo ya gaya maka dariya za ka masa, don ka san zance ne kawai yasasshen zance. Saboda haka yaƙini, abin da ake nufi da yaƙini shine al-i'tiqadul jazim, shine mutum ya itiqadi wanda yake yankakke, mutma'in, wanda yake ka nutsu da shi, la ya taza'aza fihi, ba wani abin da zai zo girgiza ka akan wannan. Wannan shine yaƙini. Idan mun ce wannan shine yaƙini, to shakka kuma fa, menene shakka? Wane ne zai gaya min me ake nufi da shakka? Na ce wane yana shakka. Na'am. A'a, mutum da ya ɗaga hannu kawai shi zai magana. Na'am. Abin da ake nufi kokonto shine shakka. Abin da ake nufi da ruwa shine ruwa. Abin da ka fassara mana ke. Na'am. Me kokonto? Rashin gamsuwa. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Bari mu ji to ga wani saurayi nan, ko fuska ce ta samari. Abin da mutum yake tunanin daidai ne ko ba daidai ba ne. Na'am. To, wannan ka yi ƙoƙari sosai sosai don ka cafko bakin zaren. Eh, ya cafko bakin zaren. To da yake mun yi nan, to bari mu ji can tsakiya. Abin da mutum yake so ya aikata bai da tabbaci a kan shi. Na'am, to duk dai kusan fasara ɗaya ne. To na ƙarshe. Abin da ke kai kawo akan a cikin ran mutum, wannan daidai ne ko kuma ba daidai ba ne. Duk fasara ɗaya ce, ko ba haka ba ne? Shine abin da ya zama duk maganar da kuka yi duk ɗaya ne, haka take. Abin da ya daidaita a cikin zuciyarka, baka rinjayar da ko ɗaya ba a kai, baka rinjayar da hakan ne ko ba haka ba ne. Misali, kana sallah sai kana kokwanto, ina da alwala ko ban da alwala, ko kuma na yi alwala ɗin amma alwala ta ta warware ko ba ta warware ba, ta warware ko ba ta warware ba. Idan ka rinjayar da ta warware, to kaga wannan bai zama shakka ba, domin ka rinjayar da ɗaya. In ka rinjayar da ba ta warware ba, to shi ma wannan ka tabbatar. To amma idan ka tsaya tsakiya, to a nan me ya kamata ka yi? Sai ka je ka sake alwala, domin ko yaya ka yi, in kai sallah da wannan har shekara 100, in ka tuna sai ka ce wata ran fa kamar ina ga kamar na yi sallah ba alwala, saboda baka rinjayar da guda ɗaya ba. To wannan shi ake kira shakka. Kaga ya sha bamban. To kuma me wahami? Aka ce wannan wane yayi wahami, shine mutum yayi tunanin wani abu ya zartar da shi, kuma alhalin abun saɓanin wannan ne, sai a ce mutum yayi wahami kenan. Mutum yakan yi wahami. So ala kulli halin, yaƙini shine abin da mutum ya yarda da shi, ba wani kokonto a cikin shi, kuma ba wani makhluki da zai zo ya sanya maka kokonto a cikin wannan abin. Ka yarda da shi, kamar yadda muka yi bayani akan batu na menene na mutuwa, wanda ba wani abu da zai zo ya ce maka, ba wani wanda zai zo ya iya gaya maka cewa ba za ka mutu ba, kuma ka yarda cewa ba za ka mutu ba, amma kowa ya san zai mutu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ce, yana cikin raunin yaƙini an turdiyar nasa bi sakatillah, shine ka yarda da mutane ta hanyar da zaka saba wa Allah, wato ta hanyar da Allah madaukin sarki zai fushi da kai. Menene mutum ya yarda da mutane? Bari in kawo misali mafi kurkusa wanda duk muna faɗa cikin shi. Wasu ne suka zo suna surutu, suna zagin wani, ko suna yaba, ko kuma suna faɗan wani abu aibi dangane da shi, kuma ka san wannan mutumin, kuma ka san ba haka ba ne, amma sai kai shiru akai, ko kuma aka yi magana kai ma kai dariya, aka yi tafi kai ma kai tafi. Domin me? Domin kana so waɗannan mutane da suke magana akan wannan su yadda da kai, samun ce, amma ka yadda hakan, amma kuma ka saba wa Allah maɗaukin sarki.
Wannan kenan. Misalai suna nan, so sun fi sau shurin masaki yawa. In za a yi misali, mutum ne yana yadda yana tare da mutane a ofis, saboda kar a ce shi mai tsananin riko da addini ne, sai lokacin sallah ya yi sai ya ƙi yi. Bai so a ce shi wato yana da tsananin riko da addini. Kaga ya yarda da abokanan aikin shi domin ya saba wa Allah maɗaukin sarki. To irin waɗannan misalai suna nan da dama wanda zaka gani cewa mutum zai sai da lahirarsa saboda duniyar wani ko saboda duniyarsa. To wannan haramun ne, yana daga cikin abin da yake wato yake nuna cewa mutum yana da raunin imani. Ai maganan imaninka ba compromise a ciki. Imaninka da kake da shi tsakaninka da Ubangijinka, duk wani wanda zai zo ya shiga tsakaninka da Ubangijinka, kowaye shi, zaka iya cin mutuncin shi domin ka tsira da mutuncinka a wajen Ubangiji. Amma idan ka yadda ka tozarta addininka saboda wani dan ya ji daɗi, to ka shiga, mutum ya shiga hallaka. Wannan cikin alama kenan guda ɗaya da Annabi sun ya faɗa. Wa an tahmadahum ala rizqillah, kuma ka gode musu a bisa ga abin da ba su suka yi ba, arziki ne na Allah. Wallahi ina ganin abubuwa na mamaki idan kuna lura. Akwai wani ɗan ɗabi'a da aka fito da shi wanda yake mai kyau ne ƙwarai da gaske. Mutane suna yawancin su wanda suke yi ma ba musulmi ba ne, amma musulman ma sukan yi. Shine mutum zai ɗauki kuɗi masu ɗimbin yawa ya je ya samu talakan talau a titi, ko yana sai da gyaɗa ko rake, ko yana sai da wani abu, ko tana sai da biredi, ko tana sai da wani abu, sai ya je ya ɗan jarraba su, jarraba kaɗan daga can kyamara tana ɗauka, kuna lura ko? Sai ya jarraba su. Idan ya jarraba, idan mutum ya ci jarrabawa, sai ya ɗauko wannan dunkulen kuɗin sai ya bayar. Akwai wani da na gani, abin tausayi ne, musulmi ne kuma wanda ya jarraba shi ba musulmi ba ne, dattijo ne. Wallahi ya je ya jarraba shi, dattijo ne ya ci, ya kawo dunkule dunkule dunkulen kuɗi da ya bashi. Mutumin nan bai san lokacin da ya faɗi yana masa sujada, yana wancan sujada, yana godiya ba. Alhalin ga abin da Allah ya bamu masu ɗumbin yawa, kuma ba ma godewa Allah akan shi, ko ba ka ba? Yanzu dukkan mu nan da muka zo nan, kowa yana da idan duna guda biyu kuma yana kallo. Wannan ni'imar, ko nawa kace makaho ya bayar a da masa da idan shi zai bayar, amma baka godewa Allah akan wannan ni'imar. Ga ni'ima ta harshe, wanda a lokaci ɗaya zaka buɗi bakin ka ce la ilaha illallah, a lokaci ɗaya zaka buɗi bakin ka ce astaghfirullah, a lokaci ɗaya zaka buɗi bakin ka ka ce subhanallah. Zaka yi duk irin waɗannan addu'o'in wanda guda ɗaya zai cika sammai da ƙasai, amma mutum bai gode wa Allah da ni'iman harshen da Allah ya bashi. Kunne, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ku iya ƙididdigewa ba. Duk waɗannan ni'imomin ba ma ganin su. Amma yau da wani zai zo kana cikin talauci ya ɗauki ₦100,000 ya ce na gashi na baka, sai ka ga mutumin nan kamar shi ya halicce ka. Amma Allah zai baka miliyoyi, amma kuma baka gode mishi ba. To wannan yana cikin da'aful yaqin. Na'am, in mutum ya maka abu ka gode mishi, amma ka tuna waye ya ba wannan mutumin iko ya zo ya maka. To dan me ba za ka gode wa Allah ba? Kullum nakan gaya mutanen da suke zuwa in an yi sallah, kafin a yi tasbihi ana ce assalamu alaikum, mutum zai tace jama'a ina da larura kaza, ina sai ta faɗar larurar shi gama, kai kaga ba wanda ya kula shi. Saboda me? Saboda ya saba wa Allah. Ai yanzu ka zo gaban Allah ne, kana kammalawa farkon abin da aka ce ka yi shine ka yi tasbihi. Idan ka yi wannan tasbihi din ka gama, to in ya so kuma ka tashi sai ka ga al'umma, shi Allah ne zai tilasta mutane su ciro, su sa hannunsu a cikin aljihu su ciro abin su baka. Ba wai tashi kawai da an ce assalamu alaikum ka tashi ba. Da yawa mutane suna irin wannan kurakuran, kuma ba wai su masu neman taimako kawai ba, da yawa a masallatai, hatta masu ilimin zaka ga da an ce assalamu alaikum, wai yana gudun kar mutane su watse. Ana assalamu alaikum sai jama'a muna da neman taimako akan kaza da kaza da kaza. Ka faɗi, jarabawa ne kuma mutum ya faɗi a ciki. Ka tsaya ka gaya wa Allah, Shi Allah shi zai sa mutanen su yi, kamar yadda ku ji a nan. Wa an tazummahum ala ma lam yu'tika Allah, sa'annan kuma ka zargi mutane akan abin da Allah bai baka shi ba. Yanzu a cikin wayannan abubuwan da aka faɗa, don Allah wanne ne duka mu ba ma ciki? Yaƙini na farko shine muna neman yardar mutane ala hisabin yardar Allah. Wannan shine abin da muke ciki. Sai kaɗan daga cikin mu Allah yake warewa, wanda duk abin da za a yi inda ya shafi Ubangiji, to shi ba zai saurare ka ba kai. Amma mafiya yawan mu muna faɗa wannan. Na biyu, muna gode wa waɗanda ba su ne suka yi mana arzikin ba, Allah shi ya mana arziki, amma ya mu gode wa waɗansu su. Na uku kuma, muna zargin waɗansu. Idan ka zo ka nemi abu, abin bai yiwu ba, sai ka ɗauki ka nemi wani wuri ka maƙala wa wani, ka ce ba dan wane ba da na samu kaza, ba dan wane ba da yanzu ne nan zama kaza, ai kaɗan abin ya zo ya kauce min. Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, ma asabaka lam yakun liyukhtiuka wa ma akhtaka lam yakun liyusibuka. Duk abin da ya same ka, dama can tun fil azal ba a yi shi don ya kauce maka ba. Duk inda duniya ta je ta kai ta dawo, wannan abin sai ya same ka. Abin kuma da ya kuskure maka, sai ka ga cewa dama can ba a yi shi don ya same ka ba. Da yawa mutum zai tafi airport misali, zai tafiya, yana zuwa ya ta gudu, ya ta gudu, yana zuwa sai ya ce an hana shi shiga, jirgi ya riga ya cika, an rufe kaza. Ko mota, mutum ya je tasha, ana shaura mutum ɗaya, kafin shi ya shiga sai wani ya shiga, sai a ce to yanzu sai ka jira sai wata mota, kuma wannan mota kafin ta cika za ta daɗe. Mutum ya ta baƙin ciki. Ana tafiya a ce wannan motar ta faɗi, duk mutanen ciki sun mutu. Sai ko mutum ya dinga murna, alhamdulillah, ashe gara da Allah ya sa ban bi ba, bai shiga ba. Saboda dama ba a kaddara da kai zaka shiga ba, sai a kawo dalilin da zai sa wannan motar ta tafi. Haka kuma in an kaddara da kai, sai an zo motar ta cika, sai a ƙi tashi, a yi ta nuku-nuku, har sai wani sai ya fishi, sai ce ya fita, wannan mota ba za ta ba. Kai kana zuwa ya ka samu wuri, sai a ce shiga kai, sai mutum ya shiga. Saboda me? Saboda an kaddara da shi za a yi. Saboda haka sai ta tafi ta yi kulikulin kubura. Daga nan shikenan mutum sai ga ko dai ya mutu ko kuma ya kakkarye, domin an kaddara shi ta same shi. To wannan na kawo misali ne wanda yake da yawan mu muna sanin, muna iya gane wannan a koda yaushe. So zaka zo kana neman wani abu ko kana neman aiki, gashi ga dangadan aikin ya zo, sai kuma ya zo sai kaga an fito, musamman matasa da suke neman aiki. Kaga mutum ya je ya yi NDA, ya je ya cika NDA, ya cika, sunan shi ya fito, an gama komai, har ma sunan shi ya fito a jarida. An sai an zo kuma final list, sai ga ba sunan shi. To a nan wa za ka ce? Sai mutum, wane ne, wane ne ya cire sunana, wane ne ya mun kaza. Ai in sunan naka yana nan, Allah ya ce za ka yi, wallahi tallahi shi bai isa ma ya cire ba. To amma yaƙini shine ana cewa babu, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah bai kaddara wannan karan ina ciki ba. Domin in ka sake yi, za ka sake yi, ka sake yi, wata ran kaga kuma sunan ka ne a ciki. To kai kuma sunan wa aka cire aka sa naka? Abin da ya kamata mu lura kenan. Lalle akwai gurɓacewa. Wani zai ga maka ƙiriƙi, in baka kawo kaza ba, ba za ka shiga ba, za mu cire sunanka. To sai ka kaddara cewa rashin kawo kaza din Allah ne ya kaddara din, daka Allah bai kaddara sunanka zai zo shi ka baka kawo kaza din ba, shikenan kawai. To wannan hadisi ba ƙaramin al'amari ba ne. Shine annabi ya ci gaba cewa inna rizqallahi la yajruhu hirsu harisin. Lalle arzikin Allah, kwaɗayin mai kwaɗayi, kamar yadda masu hikima suke cewa zafin nema ba kawo me ba kawo samu. Yanzu nan dukanmu da za mu ce kowa ya ba da tarihi, musamman mu da tije da tije, tsofaffi tsofaffi, ka san wani mutum tun kana ƙarami yake neman arziki, amma har yau a gidan haya yake, ba shi da gidan kanshi, amma Allah ya ba shi arzikin fa. Sai dai shi bai ɗaukan wannan arziki ne. Dan za ka samu yana da mata huɗu, dukan suna gidan haya. Mata huɗu arziki ne ai. Yana samu, za ka samu ‘'ya'yansa 20, 30, 40. Wayannan ‘'ya'yan duka arziki ne, amma shi bai ɗauka arziki ba ne. Abin da ya ɗauka arziki shine naira da kwabo.
Mu yanzu abin da muka ɗauka arziki shine mutum yana da nairori. Da yawa muna da arziki fiye da wanda suke da naira da kwabo. Kamar yanzu da na yi misali, lafiya ba arziki ba ce? Yanzu akwai wani yana da kuɗi fan taɓa sama, amma yana kwance a asibiti. Kai ruwan da zaka ɗauka ka kwankwaɗa ka yi haka, ko ka ɗauki kwalban Coca Cola ka kwankwaɗe ta, ko Fanta, ko wani abu mai kama da wannan, ko zoɓo, shi cokali ɗaya ma ba zai iya sa ya wuce maƙogwaronsa ba. Da sai an lallaɓa, haka ake lallaɓa ake saka. Don Allah, wannan ba arziki ba ne? Amma mu ba ma ganin shi arziki, ba ma ganin arziki ne. Kai, wani lokaci majina za ta zuwa maka, kai ta facewa, ko kana sharewa da hankici, ko kana sharewa da wani abu, wala arziki ne. Kwanakin baya da na yi wajen wata 3 ba majina a hanci na. In majinan ta zo ta bushe, bushewa sosai. Zaka ga lokacin zaka yi ta gani ina ta sa hannuna haka, ina ta danna nan, danna nan, so nake majinan ta zo, amma babu ita. Ai bala'i ne aka ce majina ta bushe maka, kaman kashin ka ya bushe ne. Aka ce kashin mutum ya bushe, ai ya sha wahala. Mutum ya je ya yi, je ya yi, ya yi bayan gida, bayan gida ya fitowa, sai an je an mishi minor operation. Ashe kaga ka shiga bayan gida ma kawai, shi yasa idan ka shiga kai fitsari, ka fitar da abin da kai, kana fitowa me zaka ce? Gufuranaka, gufuranaka. Domin ba abin da zaka iya gode wa Allah akan wannan ni'imar. Dan yanzu in zaka ce ka sha ruwa kofi guda, ruwan ya tsaya a mafitsararka ya ki fita, to duk abin da ka mallaka a duniya zaka bayar don a je a maka aiki don a cire wannan fitsarin. Haka bayan gida. To saboda haka kwaɗayin mutum, duk kwaɗayin shi bai isa ya jawo arziki na Allah ya kawo kan shi ba. Kuma duk ragwantan mutum da dolantakan shi, idan Allah ya mishi arzikin, to shi kenan haka zaka gani. Sai ga mutum kaman wani kaga bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ba boko, ba arabiya, ba komai, amma kuɗi suna jan shi. Kai da ka gama bokon sai ka je ka duka a wurin shi kana neman ya taimaka maka. Ashe yake nan ba boko ne yake kawo kuɗin ba, Allah ne ke bayarwa. Allah ya yi shi tun fil azal mai arziki ne, to arzikin nan zai zo mishi koya ne. Allah ya yi shi tun farko shi mai sarauta ne, sai ka ga an kewaye, an kewaye, duk an tsetare waɗanda suke ganin sun fi kowa cancanta, sai a ɗauko shi ya ce shi ne sarkin, don shi Allah ya kaddara zai yi. Ko ka baka ga mutum ya ai ta dan kwafar da shi, ba promotion, ba promotion, ko soja ne, ko ɗan sanda ne, ko mai duk wani mai bel dai, yana ta fama shekara da shekaru ba a bashi promotion ba. Ashe Allah ya san abin da yake ya ɓoye mashi. Kawai kwatsam sai a ce an ɗaga shi, an bashi wani muƙami, wanda muƙamin nan ya fi ƙarfin muƙamin shi. Saboda haka duk waɗanda suke gaban shi sai a ce to su kuma a musu ritaya, dan ba za su zo su gaishe shi ba. To kaga anan shikenan ya samu, kaga ashe jinkirin da aka yi masa nan ya zama alheri gare shi. Wani kuma za a yi ta ɗaga shi kullum kullum kullum, sai ka gan shi da ƙarfin shi da komai, kuma lokacin aikin shi ya ƙare, ya gama, dole ya ritaya domin lokaci ya yi, domin an ɗaga shi fiye da kima ya tafi. To wannan duka aikin Allah ne. Kamar lahira ne, khafidatin rafi'a, ranar tashin kiyama, ta ɗaga waɗansu ta dankwafar da waɗansu. Wanda kake zaton mutumin kirki ne, salihi ne, ka gan shi ana jan shi zuwa wuta. Wanda kake ganin shi lage-lage ba kowa ba ne, sai kaga mala'iku suna daraja shi, ana ɗaukaka shi, shi zai tafi aljanna. Saboda me? Saboda Allah maɗaukin sarki shi ya san sirrin mutane, amma mu muna amfani ne da zahirin mutane. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to dukkan kwaɗayin mai kwaɗayi ba zai iya jawo arzikin Allah ba, wala yarudduhu karahiyatu karihi. Sannan in Allah ya kaɗo maka arzikin, ko ya baka mulki, ko ya baka ɗaukaka, duk wani mumin da yake kinka ya yi aikin banza, ya je ya ta yi, shi zai sha wahala, amma kai Allah zai baka wannan abu, ya ma baka. Sai dai a ganka kawai ya ce, a kaga wannan ba lokacin da ya zo anguwan nan fa dako yake, dan cirani ne fa, ai ya wuce, ya zo cirani, ya ci ranin, ya ci damuna kuma.
Kana ji kana gani yarinya anguwar ku shi ya zo ya aure ta. Kai ɗan asalin anguwan ba ciranin ka zo yi ba. Saboda me? Saboda kai fanko ne, baka da komai. Shi kuma ya yi ciranin ya tara, da haka da ya zo ta ce shi take so. Saboda haka Allah maɗaukin sarki shi ke bayarwa. Shine ya zama wancan hadisin, law ijtama'atul umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Da al'umma gaba ɗaya za su haɗu na duniya don su amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai da wani abun da Allah bai ce za ka amfana da shi ba. Haka nan aksi, da mutane za su haɗu su ce za su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta cewa za ka cutar da shi. To in muna da wannan aƙidar, muna da wannan tauhidin, ina tabbatar muku kowa zai huta ran shi. Ba za ka dinga ganin kamar Allah ya kawo ka cewa kai ka zo rakiya ba ne. Ba wani wanda Allah ya aiko shi ya zo ya rakiya a duniya, sai wanda ya mai da kanshi ɗan rakiya. Don haka komai talaucinka, idan ka riƙe talaucin naka, ka riƙe martabanka da mutuncinka, to duk kuɗin mai kuɗi ko mulki mai mulki ba zai walakantar da kai ba. Kuma duk dukiyarka, idan ka zubar da mutuncinka ka walakantarwa, wanda bai kai kowa ba sai zo ci mutuncinka ya walakantar da kai. Saboda haka wannan hadisi ba ƙaramin hadisi ba ne, yana koyar da mu abubuwa masu ɗimbin yawa. Don haka wajibi ne mu tsaya sosai mu gani. Daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake koyar da mu, daga cikin darasin da mu samu a cikin wannan hadisi, za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake auna al'umma, yake auna bayin Allah wajen yadda zaka zama cewa kana da rauni, ko kuma za a iya cewa kana da rauni ko kuma kana da ƙarfi na imani. Kuma za mu ga yadda Allah maɗaukin sarki yake jujjuya zukatan wato al'umma. Wato ba wani mutum da yake shine yake da iko da kanshi, yake da sarrafi da kanshi. Duka Allah maɗaukin sarki shine wanda yake bayarwa ko yake hanawa, shi ke sa mutum ya shiryu ko ya zama cewa ba shiryayye ba. Dukkanmu da muke ganin kaman shiryayyu mu ne, kaman shiryayyu ne mu, to wannan da yardar Allah ne. Waɗanda muke gani kaman ɓatattu ne su, to wannan ma Allah ya san hakan. Haka shine qulubuna baina asabi'ir Rahman, zukatanmu duk suna tsakankanin hannayen Ubangiji, yatsunsa. Yuqallibu ha kaifa yasha, shi yake jujjuyawa. Yau ka ga mutum mumini, gobe kai ka ga ya zama fajiri. Ka ga mutum fajiri, fasiki, sai ka ga ya zama mumini. Kuma sai ka ga wani ya zo yana goranta mishi lokacin da yake barna din, ai yana cikin bata ne. To idan ya zo ya gyaru ya zama mutumin kirki, ya za ka ɗauko wancan ɓarnan da ya kuma ka zo kana tozarta shi da shi? Wannan shi ma zafin iman ne. Idan mutum ya yi ɓarna ya zo ya tuba, duk sabon nan da muke ce musu radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, wane ne a cikinsu ba mushriki ba kafin ya zo ya zama wannan sahabin da ake ce radiyallahu anhu? Wane ne a cikinsu? Wasu ma a cikinsu manya ne, amma sun nemi annabi da takobi suka fito suna yawo, ina za mu ga annabi mu kashe shi kawai mu huta. Sai yau gashi kuma sun zo su ne suke wa musulunci aiki, suka musulunci aikin da ba wani wanda ya taɓa musu. Kaga ashe kar ka aibanta mutum da laifin da ya yi a lokacin yana cikin gurur, lokacin yana cikin jahilci, kuma ya zo ya tuba, ka zo kana aibanta shi da shi. Ahir, wataƙila kafin ka bar duniya sai kai kuma Allah ya jarrabe ka da wannan. Da ɗaya wani bai taɓa aibanta wani da laifi ba face sai Allah ya jarrabe shi da irin wannan laifin kafin ya bar duniya. Yanzu ina wannan maganan da yawan ku sun kan kun hararo waɗansu waɗanda sun ci mutuncin waɗansu, ko sun walaƙanta wasu, ko sun tozarta su wasu, ko a menene kuwa. Ko da yaronka ne yake aiki a ƙarƙashin ka, kai Allah maka arziki, ka ci mutunci, ka ci mutuncin shi, ka walaƙantar da shi, ka nuna shi ba kowa ba ne, ka nuna kai dukiyar ma dukiyar gidan babanka ne, gadon gado ne, to sai Allah ya walaƙantar da kai, ya ƙwace dukiyar shi, kuma ya kaga ka zo wurin shi kuma ka zo kana maula. Wannan darasi kenan. Abu na biyu, mu nisanci shirka, ɓoyayyen shirka, a shirkul kafi, mu nisance shi. Domin duk mutumin da yake abu dan riya, Ina muka samu wannan? Shine inda aka ce mutum yana abu don ya yarda da mutane. Wannan riya ne. Ka yi abu don mutane su yabe ka, ka yi abu don mutane su ji daɗi. To saboda haka wannan shirka ce ƙarama, amma za ta iya kai ga mutum ga babbar shirka ɗin. Mutum ya samu ƙarfafa imanin shi shine ya yi tauhidin, ya samu tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya shine tauhidin da ake kaɗaita Allah da aikin da Allah ya yi. Kunan malaman tauhidi sun kasa tauhidi kashi uku. Akwai tauhidin rububiyya, shine tauhidin da ake kaɗaita Allah da aikin da Allah ya yi, wanda wannan kusan ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri, kowa ya yarda. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne. Wa ya saukar da ruwa, za su ce Allah ne. Wa ya fitar da tsirrai, Allah ne. Wannan aikin da Allah ya yi ne. To shi ma yana sa ka yi imani, domin in ka san Allah ne mai arzutawa, kuma Allah ne mai talautarwa, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai rayawa, Allah ne mai ba da mulki, Allah ne mai ƙwace mulki, Allah, to shikenan kana da wannan tauhidin. To in abu ya zo ya kubuce maka, ba za ka samu damuwa ba. Amma in mutum ya rasa wannan tauhidin, to shikenan ya shiga matsala. Tawakkali ga Allah maɗaukin sarki, wannan yana cikin manya-manyan ibada. Shine tawakkali, ba ka zauna a masallaci kawai kana jan carbi kana Allahumma arzuqni kama razaqata Sulaiman alaihi salam, Allahumma arzuqni kama razaqata wani alaihi salam. Ba wannan shine tawakkali ba. Tawakkali shine kai al-akhdhu bil asbab, ka riki wani abu da za ka yi. Yes, Allah ka arzuta ni, amma ya za ka yi Allah arzuta ka? Kaman kai ne ka ce kana son ɗa, na za ka yi ta roƙo, ya Allah ka bani ɗa, ya Allah ka bani ɗa, amma baka yi aure ba, kuma baka da niyan ka je ka auri wata mace. To ina za ka samu ɗa? Mutum ba zai samu ɗa ba. To amma kana roƙon Allah baka ɗa, ka je ka yi ƙoƙari bi kazmil jabin, da gumin goshinka, ka je ka samu kuɗi na sadaki, ka samu inda za ka tsugunar da ita, za ka iya ciyar da ita, za ka iya tufatar da ita, za ka iya komai da komai. To idan ka samu wace kashe Allah ba ɗa, to ka ɗauko hanya. Amma kawai kana zaune tsigar tsigar, kai goro ne, ba kowa tare da kai, amma kuma kana fatan Allah ya baka ɗa. Eh, ka zama Usman kenan. To dole ne ka tashi ka nema, ka tashi ka nema. Idan ka tashi ka nema, to in ka roƙi Allah, sai Allah ya baka. Wannan yana daga cikin abu na biyar, ka zama ka wadatu da abin hannun mutane. Ka zama ka wadatu da abin hannun mutane. Idan ka wadatu da abin hannun mutane, to imaninka zai ƙarfi, domin ka san cewa shi wannan mutumin yana da rauni, ba shi ne yake iya baka komai ba. Da haka ka zama cewa in ka raina kasuwa, to kar ka je mata, kar ka ba da sautu ga wannan kasuwar. Wanda kake zuwa kake roƙon shi nan, shi fa akwai wanda ya bashi. Waye shi? To kai ba ka roƙi Allah ba? Kar ka zama irin ta mutanen mu masu baran mu, Allah ba ku mu samu. Kuma shi addu'ar shi Allah zai karɓa fa, saboda talaka ne yana cikin wahala. In yi addu'a Allah zai karɓa. Me ko ya ce Allah ya bashi, sai ce Allah ya baka, kai kuma ka bashi. Ni ban taɓa ganin wauta irin wannan ba. Yanzu sai ce Allah ya sa ku aljanna, ku kuma ku cece ni ku sa na aljanna. Dan me ba zan ce Allah ya sa na aljanna ba, ni in cece ku? To Allah ba ku mu samu, wannan ba hikima ba ce. Gara ka ce Allah ba mu mu ba su. To wannan yana daga ciki. Idan ka zama ka wadatu da abin hannun mutum, ba ruwanka da shi, to ko mutumin zai zama yana kwaɗayin ya baka wannan abu. Amma idan ya zama kullum kai kake kira, musamman yanzu lokacin kira na waya, ba za ka kira wani ba sai in ka shiga cikin matsala. Kana wane, wallahi ina cikin matsala kaza ne, ina so ka taimake ni da kaza. Wallahi da ya ga wayanka ko baka cikin matsala, sai gaban shi faɗi.
Kana ji za ta yi ta ringi, ce wani ana kiran ka, yi kai da shi, na cika fitina. Saboda me? Wanda ya ce shi ka dinga roƙon shi, shi yana jin daɗi kana roƙon shi, ka daina roƙonsa, ka kuma kana roƙon wanda shi kuma ƙofarsa a rufe take. Wannan abin da wannan hadisin kenan yake koyar da mu. Hadisin Aisha kusan shi ma irin wannan ne, radiyallahu anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man iltamasa ridallahi bi sakatin nasi radiyallahu anhu. Wanda duk ya nemi yardar Allah da fushin mutane, ma'ana kana yin abu amma mutane ba sa so, amma wannan abun Allah yana so, sai ka ci gaba da yi. ‘Yan kasuwa, kun san akwai wani matsala da akwai kowane gungun ‘yan kasuwa suna da irin tsarinsu. Wasu tsarinsu idan suka tsara sai su ce, to kaza muke so, kayanmu kaza za a sai da shi, duk wanda yake sai da irin wannan kayan gashi yadda za a sai da shi. Shi kuma yana ganin zai iya wa mutane sauƙi, yana ganin mutane suna cikin wahala, amma sai ya haƙura ya ce, to tun da gashi mutanenmu ga yanda suke, to shikenan. A'a, idan ya zo ya ce, a'a, ni zan sai, ai kayana ne, mallaka na ne, abin da na gana ma shi zan yi shi. In na zo na baza na ce a buɗe shagon nan kowa ya ɗauka da kyauta kyauta, akwai wanda ya hana shi? To balantana kuma ka musu sauƙi, sai kai sauƙin. To ka nemi yardar Allah, amma su kuma za su yi fushi da kai. Duk ɗan kasuwa za su haɗe maka kai. In kana zuwa kana kawo kaya ne daga waje, sai sun san yadda suka yi sun haɗa baki da kwastam don a karya ka. Sai sun san yadda suka yi, suka san yadda suka yi suka kawo maka cikas a cikin kayanka. Amma duk wannan bai dame ka ba, domin ka riga ka yi imani cewa arzikinka ba wanda ya isa ya hana ka same shi, za ka same shi. To ka nemi yardar Allah da fushin mutane, to Allah zai yarda da kai. Wa arda nas wa arda anhu nas, kuma Allah ya turmuza hancin mutane su yarda da shi, ko suna so ko ba sa so. Kaga ashe riba zaka ci. Sa'an nan yake cewa wa man iltamasa ridan nas bi sakatillah sakata Allahu alaihi wa asqata alaihi nas. Wanda kuma ya nemi yardar mutane da fushin Allah, to Allah zai fushi da shi, ba zai yarda da shi ba, kuma mutanen da yake sa rai za su yarda da shi, su ma ba su yarda da shi din ba. Da haka ka duba ko da mutum ne, kamar yadda muka ce, wanda suke fushi, wanda suke yi, suke ji tsoro, allazina yaquluna wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Wanda suka kiyarda da azabar mutane, suka yadda cewa bari su gara azabar Allah, to sai Allah madaukin sarki ya sanya za su dan ji daɗi na wani lokaci, kuma su wayannan mutanen da suka yarda da su, su za su gana musu azaba, kuma ba za su tabbata a cikin jin daɗin ba. Ku duba mutanen da suke ridda mana. In mutum aka yaudare shi, za a yaudare ka da kuɗi, za a yaudare ka da gida, za a yaudare ka da ko ba za, sai mutum ya yi ridda ya koma ga addinin da ba na Allah ba, a kwana a tashi sai su don ka zama jiki kuma ka riga ka shigo, sai su watsar da kai. Ku duba yan cultism, a lokacin da suke farautar ka, za su yi ta lallaɓanka, ba za a nuna maka komai ba, kana shiga, kana shiga, kana shiga, har sai ka shiga iya wuya, sai a nuna maka haƙiƙanin abin, kuma a lokacin baka isa ba. Ka fita a kashe ka, ka tona asiri a kashe ka, duk yanda za ka yi. To saboda haka duk mutumin da ya yarda da yardar mutane ita ce yadda, to ya yi asara duniya da kuma lahira. Amma idan mutum ya ce Allah yawa, to sai ka haƙura kuma da ɗan azaban da za maka, azaba ce ta sa'a, bai wuce ka sha azaban iya lokacin da za ka mutu. To da ka mutu kuma wannan azabar ta ƙare. Daga lokacin da mala'ika zai ɗauki ranka, a lokacin da za ka ga wayanda za su zo, wannan shiɗa ce na shiɗa sun zo, mala'iku sun zo farare biril wuju da ƙanshi da menene, ana tarerayanka, ana yaudaranka ma don kakka gane za a ɗauki ranka ne. Su kansu gaɓonka, gaɓoɓinka gaba ɗaya sun zama garkuwa gare ka. Duk wanda aka zo ta wurin sai ce, a ni ba za a ɗauki ran shi ta wurina ba, wannan bawan Allah. Sama za ta yi tsit, ana jiran ka zo. Mala'iku su sahu sahu, yadda ake sahu sahu na shugaban ganin shugaban ƙasa, haka mala'iku za su yi sahu sahu suna jiran zuwan ranka. Saboda me? Saboda kai mutumin Allah ne. In an ɗauki ranka ba zai ɗaura ɗarafa ta aini, ba zai zauna a hannun mala'ikan ba, zai sa a wannan Mayanin mai ƙanshi da aka taho da shi daga aljanna. Haka za a ɗauke ka zuwa sama. Duk saman da aka je tana ƙanshi, ana zuwa za a buɗe, wane ne? Eh, to a buɗe masa. Wane ne ɗan wane, a ambace ka da sunan da ka fi so a duniya. Har sai an je saman saman bakwai, a je Sidratul Muntaha. Sannan Ubangiji ya ce to, minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra. Saboda haka Allah madaukin sarki ya ce to, yayi alƙawari a ƙasa, da ƙasa aka yi ku, kuma ciki za a mai da ku, sannan daga ciki za a tada ku. Ta ce to shikenan, wannan kuma yi da shi a hankali, kuma yar shi, kuma yi da shi cikin gangan jikin shi, kuma yi da ruhin cikin gangan jikin shi. Kafin nan kuma mala'iku sun riga sun zo sun gyara wuri, an yi komai. Kawai za ka zo a buɗe maka tagoginka na aljanna, ka ga matanka na aljanna, ka ga ni'imar da Allah ya tanada maka, sai ka ce ya Ubangiji, a tada kiyama yanzu. Saboda me? Saboda ka yarda da Allah, ka fusatar da mutane. To wannan jin daɗin da za ka yi yanzu, Abu Lahab shekaran shi nawa da mutuwa? Tun a Badar aka kashe shi, ko ba ka ba? Shekara nawa yana gasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam azaba? Kwata kwata shekara 13, shekara 13. A na 14 aka yaƙin Badar, shi aka kashe shi. Daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da azabar da aka duk gwarmaya da aka yi da shi, jin daɗin da ya da giyar da ya sha da matan da ya da rawan da aka yi da sauransu, shekara 13 ne kawai. Ya zo ya mutu. Yau shekara dubu da ɗari nawa yana kwance a kabari ana gana mishi azaba. Kuma ba mu san iya lokacin ba fa, tun daga mu nan ba mu san iya lokacin da za mu ta tashin kiyama ba. Duk wannan lokacin yana cikin azaba, sannan kuma ya zo ya shiga ran tashin kiyama, ya shiga wuta. Wutan kuma babu karewa. Kuma kullum wannan azabar, in ya ji azaba yau, to ta gobe ba ma gobe ba ne ba, shi duk minti ne ake ƙara, ake upgrading ɗin zafin wutan. To kaga shi yana ciki. Su waɗanda suka sha wahala irin su Kubayb, irin waɗanda suka yi shahada farko farko, iyakacin wahalar da suka sha daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa lokacin da aka kashe su, iya lokacin wahalar da suka sha kenan fa. To yanzu suna cikin aljanna, suna cikin ni'ima, suna jin daɗi. To dan me zaka sai da rayuwar lahira akan rayuwar duniya? Yanzu akan siyasar nan fa, wani Allah kawai san iya yawan ran da aka ɗauka don ya kai ga kujerar da yake kai. Ko kujerar nan in ya daɗe ya daɗe shekara 8 idan masu shekaru ne. Muƙaddara ma ba mai shekaru ba ne, shi ɗan majalisa ne, sai iya mutuwa, iya rai da mutuwa. To mu ji, tun da aka halicci duniya kake zama ɗan majalisa har yau baka gama ba. Duniyan ita kanta guda nawa take? Kwanakin guda nawa ne? So muna da cikin ayyuka. Saboda haka tauhidi gaskiya yana da cikin abubuwa masu muhimmanci a rayuwarmu. Dole ne mu tsaya sosai. Da ƙarshe mun samu fassarar abin da muka samu, masail ɗin da ke cikin, mun samu fassarar surata Ali Imrana, wanda Allah madaukin sarki ya bayyana mana: innama zalikum shaytanu yukhawifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Saboda haka in ka ga mutum yana baka tsoro, yanzu a ce kai talakawa yan Najeriya kuna cikin wahala, ku daina haihuwa. Eh, talaka Afirka gaba ɗaya tana cikin wahala, ai ta baku wahala, wahami wanda babu shi. Idan kuka yi shekara zuwa shekara 2050 za a rasa abin da za a ci. Da su suke ba da abin da ake ci? Allah shi ke bayarwa. Ga ƙasa nan Allah ya hore mana noma zarata, sai dai an ƙiyaye noma, an kuma hana a kawo kayan noma. Ya kamata in aka kawo kayan noma, wallahi jihar Kaduna kawai filin da take da shi na noma za ta ci da Najeriya gaba ɗaya. Sannan shauran jihohi da ake da su na noman za su iya, in aka ebi jihohi kamar huɗu ko biyar, za su ci da Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Afirka ta Yamma guda nawa take? In aka ce za a tsaya kawai ba ruwanmu da komai sai harkar noma. Su ɓangaren Inyamurai suna noma, noman mai suke yi? Doya ne, menene, shauransu da shauran kayan su yi. Ɓangaren Yarbawa su yi, mu ma ɓangaren mu yi ta yi kowane irin nau'i, sai kaga muna ci da duniya. Kowane gida ka gansu bulbul a ƙoshe, amma an ƙi noman ma ba yadda ku yi ba. Har yanzu fa na duki ake yi, har yanzu a Najeriya na duki.
Yanzu a ce kana da gona kamar masallacin nan, ka ɗauki fatanya a sunkuye kana noma, don Allah wata nawa za ka yi kafin ka nome masallacin nan? Amma su suna da technology da za a sa a lokaci ɗaya. Idan ya sa na'ura kawai lokaci guda, in akwai gonar ta kai girman Kaduna gaba ɗaya, sai ka ga cewa a cikin sati guda an gama. Idan yanka ne, kai zaka je ne da lauje kana yanka, kana sarewa. Masara ka zo ana cashe ta. Yaushe za a yi kai ga wannan? Ba mu da dukiyar ne? Muna da dukiya, muna da masu zakwakurai, masu ƙwaƙwalwa, masu ƙwaƙwalwan yin komai, amma an takura mu, an hana mu komai. Saboda haka dole ne mu ta addu'a, Allah ya kawo mana shugabanni wanda ba sa tsoro. Allah ya kawo shugabanni waɗanda ba a sa musu tarko ba. Domin duk shugaban da aka sa wa tarko, dole kawai abin da aka ce shi zai yi dole. Domin ya ƙi, za a zuwa za a tozarta shi. Blackmailing ɗin ma ake yi har yanzu. Kuma duk mutumin da ya zama mutumin kirki ne zai zo shugabanci, sai sun taka mishi birki. Ba zai iya zuwa, ba zai iya zuwa. Me yasa aka hana yan tinke? A dinga yin yan tinke mana. Party su yi, sannan a ce to kuma duk wanda yake so shi ma ya tsaya. Ka gani, mu zo mu jeru a bayan mutum, sai ka samu mutum 1000 sun jeru a bayan mutumin kirki, a yayin da mutum 100 ba su jeru a bayan mutumin banza ba. Amma ba a so. A yanzu ka je yankan takarda na party, sai sun dube ka, sun tabbatar cewa kai ba mutumin kirki ba ne kafin a baka takardar. In ko ba haka ba, sai dai ka yi shigan bultu, ka yi ɓadda bami, ka nuna kai ma ɗan duniya ne. Duk wasu saɓanni ma a ga kana yi da kai, ana yi da kai, ya ce eh, to shikenan. Domin in mutum ma zai haka ɗin, daga baya ya zo ya tuba, ya gyara, ai ya fi wanda zai zama shi dama tintirin ne. To sai dai kuma kar mutum ya zama ya shiga falan ma zagu azagallahu qulubahum, kar mutum ya je da wasa kuma sai zarce, ayi ayi ya dawo ya ki dawowa. To muna roƙon Allah madaukin sarki datar da mu. Sannan abu na gaba, mun ga suratul Bara'a, innama ya'muru masajidallah. Mun sani cewa waɗanda suke rayar da masallacin Allah, wannan masallatai da ake bauta da Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, sai masu imani. Shi yasa aka ce duk mutum da ka gan shi yana sallan asubahi ya gama, to ka mishi shaida da imani. Amma muka yi istisna'i, muka ce to banda masu zuwa satan takalma, don shi ya zo sata ne, ba sallah zo yi ba, ko ba ka ba ne? Wanda ya zo sata ai ba asali ma dama babu imani. Dan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Saboda haka wannan kenan. Sannan kuma sai aya ta ƙarshe da muka karanta, ayatul Ankabut, wanda muka karanta ta, mun ji fasaranta, sai kuma mun ji bayanin yaƙini yana iya rauni kamar yadda imani yake rauni, sannan kuma yana iya bunƙasa, yana iya ƙaruwa kamar yadda yake al'imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi da'a wa yanqus bil ma'asiya. Zaka duba wani lokaci ka ganka kana azumin Litinin, kana azumin ranan Alhamis, ko da yaushe kana da karsashi, kana yi na fulfuli, karatu Alqur'ani. Wani lokaci kuma ya ga duk kamar an ɗauke wuta. Kaga imani in yayi sama sai ka kana ayyukan alkhairi, in yayi ƙasa kuma sai ka daina yi. To dole kai ta roƙon Allah. Sai kuma alama ta da'ful iman din, alamomi guda uku da aka ambata mana. Na farko dai, mutum ya zama cewa a cikin alamomi guda uku nan, mutum ya zama cewa Allah maɗaukin sarki ya bashi, wato yana yardar da mutane a maimakon yardar Allah. Sannan ya gode wa mutane akan arzikin da ba su suka bashi ba. Sa'annan kuma ya dinga zargin mutane akan abin da ba su suka hana shi wannan abun ba. To wannan abubuwa guda uku kenan. Sai kuma ikhlasi da tsoron Allah maɗaukin sarki yana cikin wajibi akan mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa duk abin da zai yi ya yaƙi zuciyar shi domin ya yi ikhlasi, ya yi abu don Allah, sai ya ta faɗa da zuciyar shi har sai ya samu ya jarrabe ta, ya gallabe ta. Sannan an faɗa mana azaban wanda zai yi, wanda yake bautawa Allah maɗaukin sarki, wanda yake barin bautan Allah ala hisabin, wato yake azaban wanda zai samu mutumin da yake barin bautan Allah saboda kyautata mutane. Haka kuma mun samu mun ji ladan da mutum zai samu saboda me? Saboda ya bauta Allah, ya bijice mutane. Anan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Kaman kana so kai tambaya.
Ana muku sunaye irin na me? In an kira ka dai. Abin da muke cewa shine sunaye kowa da sunan da ke so, shi sa Allah madaukin sarki hana mu dinga san wa junan mu laƙabin da bai da kyau. Wala tanabazu bil alqab, kada mu dinga faɗan sunan da bai da kyau. Amma kowannen mu nan wani suna ne mutum ya fi so a rayuwar shi? A matsayinka na musulmi, musulmi kake so a kira ka koko mumini? Kowanne musulmi me yake so a kira shi? Mumini. Mumini ake kiran shi. Sunan da yafi daɗi, yafi soyuwa a rayuwar shi, shi ake kiran shi da shi. Kuma daga idan yana son wannan sunan shi za a kira shi. Wancan kuma ai fassara ne, Jacob Yakubu, Jesus Isa, ko ba ka ba ne? Wannan fassara ne. Wannan mu ne muke fassara mu ce wannan Annabi Suleiman, wannan su kuma a can a zamanin su, su kuma ga abin da suke kira da shi. Saboda haka wannan suna ne kawai, shi ne yafi so, musulmi ne, Allah ya yarda da shi, to da sunan za a kira shi, tunda sunan da yake so kenan. In aka ce maka me, kaman kai musulmi ne aka ce maka Jacob, aka ba Jacob ba ne, ya ce ni ba Jacob ba ne, domin Jacob fasara ne na wani abu. Saboda in ka ce kai Jacob ne, yadda mutane za su dinga kallon ka daban ne. To saboda haka aka ce a'a, a gyara. Akwai wata kakar mu kafin ta rasu, ina jin ta dinga faɗa, sai da ta sa aka daina kiranta da sunan da ake kiranta da shi, domin ta ce haka kawai mutu a dinga cewa ba a san ta ba, a dinga kira na wance wance, ni kuma suna na gashi, suna na ga suna na kaza. Ta dinga faɗa sai da sunan ne ya mutu mudus kafin ta mutu. To haka nan kuma yanzu aka samu cewa mutane an yi suna, ga sunan mutum kuma sai a ja a laƙaba mishi wani abu daban wanda yake shi din ma duk sai kaga sunan mutum ya ɓace, sai wannan laƙabin ake kiran shi da shi. Kuma an tayi da wannan sunan da aka yanka maka rago da shi, da shi ya kamata a kira ka. Saboda haka ya kamata mu dinga kula, ko da laƙabi ne, ya zama laƙabin yana daidai da sunan, ya zama ana bi da an ce wane ne, to an san shi kenan, an san wane ne. Da an kira sunan laƙabin an san me wannan sunan, sunan shi Muhammadu ne. Misali yanzu da ka ce Awwal, wani abu Isa zai zo maka? Ba Isa ba zai zo maka ba, Musa ba zai zo maka ba, Adam ba zai zo maka ba. An san Awwal Muhammad ne. Wannan kuma ina jin 'yan Najeriya su kowa fice akan wannan, saboda tsananin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya fi 'ya'ya guda 10 sai sa Muhammadu al-Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salis, Muhammadu Rabi, har yanzu Muhammadu al-Ashir. Wannan mun yi fice a wannan. Kuma mu mun fi sa sunayen annabawa saboda tafa'uli. Amma in ka je sunayen ƙasashen Larabawa, in kana ɗauko sunayen ƙasashen Larabawa, sai ka ɗauko doki, sai jaki, zomo, giwa, har ma fatalwa sai ka kira. Saboda me? Saboda su a zamanin jahiliya ba sa son su sa suna mai kyau, saboda ya zama cewa duk zamani ne faɗa suke da junansu. Shi ne aka ji an ce wannan sakar, wannan me ake shaho ne shi, mai fauta. Wato su ba da sunan da zai dinga ba da barazana, yana ba da tsoro, a ce wani ai kerkeji ne shi, wani ai giwa ne, wani ai zaki ne. Kuma ko mu a maguzanci ba ana samu ba, haka ake samun sunayen. So saboda ka sa suna mai kyau wa ɗanka ko ‘yarka, amma ka ce Fatima, ai kaga ya kyau, Aisha, Khadija, Ummu Salma, gashi nan ana sunaye masu daɗi. Amma ya kaga mutum ya bari ya je yana sa sunayen yan fim wanda bai san ma'anan shi ba. Allah ya sauka. Na'am, ko ni to na ga nan za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƴan uwanmu da aka kakkama su, na ga wani dattijo jiya da aka sa shi a gaba, an tuɓe shi daga shi sai gajeren wando, an ɗauki bulala ana ta zane shi, yana cewa dake shi, dake shi, yana ta ko ina dukan shi yake yi, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya fitar da wannan bawan Allah, irin shi irin shi, Allah ya fitar da su. Wannan masallaci Allah ya ƙara masa albarka. Wannan da ku zo kuna sauraron karatu, muna roƙon Allah ya biya kowa buƙatar shi da alkhairi. Bawan Allah da ya zo ya ƙarasa mana aikin gini na wannan toilet da shauransu, muna roƙon Allah ya saka mishi.
Allah ya biya shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya mana shi shirya ta aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin duka abin da za a yi. Akwai baƙo da za mu yi, shugaban ƙasa zai zo a ranar Juma'a, muna sa rai zai zo. Mun gaya mutane lallai a bada haɗin kai, jami'an tsaro za su kukkulle wasu wurare, amma za a buɗe ƙofofi duka na baya can za a buɗe su, kuma za a rufe wannan demarcation. Mutane za su shigo, za su yi sallan su, ba wanda zai kula su, amma za a caje mutum da shauransu. In mutum ya zo, kamar yadda muke lokacin bama bamai, za a zo ana caje mutum. Wannan tsari ne na mulki, bayan da za a yi da tsarin irin na da ne ba za a yi haka ba, amma yanzu duniya ta gurɓace, ba a san waye zai shigo ba. Da haka dole ne su tsaya su kare shi. Su kuma jami'an tsaro, rantsuwan da suka yi shine za su kare shugaba tare da mutane. In shugaba yana nan, in duk za su mutu sai sun kare shi. So dole ne mu ba su dama. Tun da suka zo hankalinmu bai kwanciya, kullum sai sun zo, mutum huɗu, mutum biyar, mutum shida, sai mun ta kewayawa a ƙirga ƙofofin nan. Duk sai da aka ƙirga su, a ƙirga mu ƙofofin nan. Ni na ma manta da yawan ƙofofin. An ƙofofin a sun kai guda 61. Aka kirge su, aka ce to wannan ƙofan za a buɗe ta ita kaɗai, wannan za a rufe, waccan za a rufe, waccan da waccan za a buɗe, wannan za a rufe, wannan za a rufe, waccan da waccan za a buɗe. Amma waɗannan baƙin shugaban ƙasa da gwamnoni da sarakuna su ne za su shigo nan gurin. Su kuma can, mu kuma za a buɗe mana, sai kenan mu ma mu shigo mu yi sallah. Sannan Arewa House mun yi magana da su, za su ba mu wuri, mutane za su yi sallah a wurin. In an ciko nan, za su ba da wurin, za a dinga za a yi sallah a wurin, za a buɗe ƙofofin su can, ba ruwanmu da su. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa ya zo lafiya ya gama lafiya, kuma zuwan shi Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kawo da dukkan fitina, duk abin da zai kawo mana matsala, Allah ya kawo mana da shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.